Sai abu na biyu da nika son yi muku ishara shine abin da annan wasu na nan sun ɗauki abin suna ta jini ne. Magana ta ni kuma babu wani wanda ka sa in canza ra'ayina sai da dalili irin na ko wanda ya hinawa. Shine magana ni na yi magana akan Bola Ahmad Tinubu da Atiku Abubakar. Nayi wannan magana ko ban yi ba? Shekaran jiya ni fara magana akan su. To hadawa na nan suna kun baki. Ai yaran ma mutane bai dace kana suka. Ni abin da nace babu wani adalci, babu wani tsammani da aka wa Atiku Abubakar. Tun harkun da na faɗi nace da Bola Ahmad Tinubu, Atiku Abubakar ba su cancanta ba, ƴan jari hujja sun hakawo muna. Duk abin da zaka faɗi bai kai ka ɗauko ka ce a'a kai kuskuren fahimta ba. Wai abin da anna ana ƙoƙarin ayi screaming, wai Bola Tinubu shi an mutumin banza, Atiku an mutumin ƙwarai. Da Bola Tinubu da Atiku Abubakar babu wani bambanci, duk gudana. Don haka kasuwa ta an ka shiga, wani ya ɗauki tumatur, wani ya ɗauki yalo, sai ka ce haramun na sayan yalo, sai mu ce wallahi muna ɗauka mamari. Duk gudana. Me bambancin musuluncin Bola Tinubu da Atiku Abubakar? Akwai bambanci? Ku bari mallaman hada su waɗi. Wai malamin addini, aqidar ku guda, manhajin ku guda, amma wai don ka soki Atiku Abubakar shikenan ya kafa kan sagalin hada da kai. Na soki Atiku Abubakar, na ce azzalumi na. Ba ni ne faɗi azzalumi na ba, allama babban malami Malam Awal Albani Zaria, shekaran jiya na kawo magana ce ko ban kawo ba? Malam Jafar Adam ya faɗi azzalumi na ko bai faɗi ba? Wai Atikun gana annan suna tallatawa ai shi zai ceto arewa. Allah, mu ba mu san wanda zai ceto arewacin Najeriya ba, ga ƴan takara nan sun hito. Allah, duk wanda shine alkhairi Allah ka bashi. Allah, an yi sukur da baka, an kawo ma wani an ce shi ka iyawa, ka gwada muna kasawa tai. Allah kaka kama mu da maganganun wawayen mu. Wai irin kuskuren da mun kai wancan lokacin, an kai tsaye ga Buhari nan, shi an maganin matsala, shi an maganin talauci, da Buhari ya hau za a yi kaza. Allah ya ƙyale mu da dubaran mu. Wai shi na annan wasu na son su kawo muna, ai wallahi in kun ka yadda kun ka zabi wani ba Atiku ba, Najeriya ba ta zaune. Halin da muke ciki wallahi ko jikkuka mulki iyaka abin da za a yi muna kenan. Mina na abba ai muna ba, an yanka mu, an ba mutane kashi, jami'an tsaro sun kai, wallahi sai dai a tura su ɗaya ba su da yadda za su yi. Haka na ko ba haka ba? Ku zo ku faɗa muna abin da ya kamata ku ɗaukan muna shi Atiku Abubakar ɗin, ku faɗa muna miyawa arewa. Ku faɗa muna sun yi mulki ko ba su yi? Duk zaluncin da Obasanjo wa arewacin Najeriya tare da Atiku yayi. Duk ta'addancin da duk bala'in da muke cikin Najeriya yana cikin abin da Obasanjo ya dasa. Ku faɗa muna mi Atiku Abubakar yayi da Obasanjo ya zo yana zaluntar mutanenmu, ya kare mu, ya kare manyan sojojinmu, ya kore manyan jami'an tsaronmu. Mi Atiku Abubakar yayi? Sai da ta zo ƙarshe tsakanin su matsalar siyasa ta haɗa su sun kai faɗa, amma ku faɗa muna mi a taimakon da Atiku yayi wa arewa. Kai ƙarshe mutanen Kano kashi sun ka tashi ba Atiku. Kashi. Allah ya ji kan Malam Jafar, yace ba don da sarkin Kano ba da wani labari
Ce baya kaɗan lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya zo nan Kano, jama'a sun jajjefe shi saboda wani dalili nasu na karan kansu. To wannan jifa tashi da aka yi shi da ƴan rakiyarsa, wanda in ba dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya kariyar shi mataimakin shugaban ƙasa a hannun mai martaba sarkin Kano ba, da yanzu wani labarin ake daban ba wannan ba. Amma Ubangiji ta'ala ya sa jama'ar Kano suka ga kimar sarkin Kano suka ƙyale shi, har da ya rufe shi da malum malum babbar riga aka ƙyale shi fita lafiya, aka fita da shi aka yi su mogalin dinsa. Wai sai wani minista ya zo yana kwatanta cewa jifan nan da aka yi wa mataimakin shugaban kasa wai kamar jifan da mutanen Ta'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi tallahi ƙarya ke, wallahi tallahi ƙarya ke. Kalmar da ya faɗa ta yi muni, ya muna na ladabi ga Allah, ya muna na ladabi ga manzon Allah, ya muna na ladabi ga shari'ar musulunci. Ta yaya zaka kamanta Atiku da manzon Allah? Ta yaya zaka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen
Kai wai shi na annan wasu sun ɗauko shi. To ni na ce kwangilata, na ce kwangilata an ka ɗauko, zo ku yi abin da za ku yi. Kuma wallahi duk mallamin da bai kama mutunci ne ba sai 'yan siyasa sun kadan mai mutunci. Kenan duk maganganun da kun ka faɗi can baya ƙarya ta kun kawa Atiku. Don kun hau minbari babu abin da ba ku faɗi, duk saɓon Allah da ba a so sai da kun ka jingina ma Atiku shi. Kun ka ce biyar bokaye kai kazana kazana. To ɗayan biyu, ko dai ku hito ku ce maganganun da kun kai baya akan Atiku wallahi ƙarya ta kun kai mai, yanzu na kun ka faɗi gaskiya, ko can gaskiya ta kun ka faɗi, yanzu na kun ka faɗi ƙarya.
Kuma ku diba ku gani, wai kawai don ka taba Atiku wai ka zan makiyin wasu. Ga wasu waɗanda ya kamata a tunkara yanzu, ga tsirarrun yara nan, wasu kaskantacci sun zo suna bacin Dr. Birnin Kudu, Malam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, Dr. Bashir, Malam Idris Abdul Aziz Bauchi, suna zagi ne, suna dibin irin manya-manyan dakkan malamai, suna ce musu jahilai. Wai ba su abokan hada ba, wa abokin hada? Wanda ya taba kamfani, wai an taba Atiku Abubakar. Allah ka hana mu Atiku Abubakar mulkin Najeriya. Allah ka jarabai da mulki, ka hana mai mulki. A jefa ne sama, yan an jefa ne illaki. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, yan demokuraɗiyya, wallahi duk abin da za ku yi aikin banza na, ba ku da abin da za ku yi. Ba ku da abin da za ku yi illa abin da muka cewa Allah cikin ka'idar kada ka ɗauke wasu mutane ka kawo wasu. Ya Allah, ga mutane nan sun zalunce mu, Allah in suna da rabun gyarawa, Allah ka sa su gyara. In ba su da rabun gyarawa, ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka ƙwace mulki gare su ka ba waɗanda za su gyara. Allah, waɗanda 'yan siyasar da sun ka hito, 'yan takara da masu gwamnati da masu adawa, duk wanda ka san maslaha na, Allah ka bashi. Allah in babu maslaha cikin su, Allah ka juye gwamnatin ka ba soja. Ba ku cewa amin? Allah ka juye gwamnatin ka ba soja in babu maslaha cikin su. Me fa'idar ba soja? Saboda ina yi muku rantsuwa da Allah, halin da muke ciki, ko sojoji ka mulki sai mun hi samun sauƙi saboda halin da muke ciki. Kuma ku diba ku gane shi Bola Ahmad Tinubu jami'a aka suka tai. Babban abin da muka suka ce shine bai da lahiya. Wannan gaskiya na, shugaba bai dace ya zan bai da lahiya ba, ya kamata a samu mai kwari. Amma tsakaninku da Allah, mu ɗauka a samu ƙaddara a zaɓi Bola Tinubu ya ci zaɓe, ranar da ya ci zaɓe ya suma bai koma farkowa ba sai bayan shekara 8, wajen ci gaba da mulki. Wai don ku gano cuwa-cuwa ta kawai fa wannan yanna, ko mu ɗauka duk lalacewa Bola Tinubu, akwai abin da wallahi ko miƙiyayyen mu da shi ya kamata mu girgiza mai shi an mi. Ɗauko musulmi. Yana da dama, wallahi yana da dama ya ɗauko kafiri ko kafiri baƙin kafiri. Yana da dama ya ce Matthew Hassan Kuka zai zama mai mataimaki. Akwai wanda zai hana mai? Amma wai an ɗauko ɗan uwanmu, kuma abin da zai baka takaici da wasu daga cikinmu, wai Muslim Muslim ticket an yi, wai ƙungiyar kan na kuka an zalunce ta, musulmi na cewa an zalunce ta. Don Allah ka faɗa mi yadda zaka gamsar da kiristocin Najeriya da cewa ba wannan abin bai da amfani ga musulunci. Kai da a ciki kai kasancewa waɗanga 'yan demokuraɗiyyar gaba ɗansu ba musulunci sun ka zo wa aiki ba, ba su da alaƙa da addinin musulunci, amma kirista na gane haka nan. Menene me yasa kiristoci hankalinsu ya tashi? Duk kiristan da a arewa wallahi yanzu cikin bala'i yaka jin kai ne, ga musulmi da musulmi nan. Kun san abin da kiristoci sun ka hanga? Su kiristoci sun san waɗanga 'yan dimokuraɗiyya ba wanda zai wa musulunci aiki, amma akwai wani abu da suke ganin asirin su zai tonuwa. Me asirin? Shine suna ganin in an ka yi zaɓe, an ka samu musulmi da musulmi sun ka ci zaɓe Najeriya, to duk kiristan da an Najeriya ya gama kunya. Kuna fahimta? Ba wai a yi musu wani abu ba, a'a, girman su ya faɗi ga idanun duniya kenan. Ashe Najeriya ana iya siyasa musulmi da musulmi, a yi gwamnati musulmi da musulmi ba da su ba, shi na suka wa gudu ba wani abu ba. Wai amma wai da musulmi aka yaƙin musulmi da musulmi ba mu yadda ba. Duk abin da ya kawo kun ka ji mallamai na soke soke game da abin magana ne shekaran jiya nace da musulmi da kafiri ba su zama guda. In ka isa ba faɗi zo ka ce gudana. Shi na ni kawo ayar Qur'ani nace Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina, muna sanya musulmi su zama kamar kafirai. Nace wallahi yadda Atiku ya hi Peter Obi, haka wallahi Kashim Shettima ya fi Okowa mataimakin Atiku. To shine an ka samu wasu wai a'a, Atiku ya hi Peter Obi, amma dai Okowa babu wani abu da ya nuna Shettima ya hishi duk gudana don Shettima ya ce kaza. Sai mu ce wallahi kamfanin ka na haka talla. Mu abin da muka cewa duk ƴan demokuraɗiyya iccen kabari na ga sunan kadiba ijtihadin ka ya baka kana son ka zabi Atiku Abubakar, jefa mai ƙuri'a, baka saba ma Allah ba, baka saba manzon Allah ba. Ijtihadin ka ya baka kana son ka zabi Bola Tinubu, jefa mai ƙuri'a, baka saba ma Allah ba, baka saba manzon Allah ba. Ijtihadin ka ya baka kana son ka zabi Rabi'u Musa Kwankwaso, jefa mai ƙuri'a. Mi addalili? Dukkanin su musulmi na, duk wanda ka zaba cikin su mu baka saba muna ba. Illan mu gare ka shine ka zo ka zabi makiyin mu shine wa Peter Obi. Tsakanin su kuma duk wanda an maslaha muna roƙon Allah ya bashi. Wannan shine adalci. Amma a zo a kama ce muna wai wani makiyin arewa na, wani kaza, wa abba makiyin arewa ba. Garin Bola Tinubu yana cikin abin da mu muka suka Bola Tinubu da shi. An kashe musulmin mu Lagos, Bola Tinubu bai komi ba. Gaskiya na ko ƙarya? Ashe kenan in an ka kashe musulmi ga jiha, ashe gwamna addalahi ko ba gwamna addalahi ba? To ga suna an kashe musulmi Sakkwato, kun yi shiru kun ce gwamna bai da laifi. Kuna fahimta? Kun yi shiru kun ce gwamna bai da laifi. Gashi an kashe Lagos kun ce laihin Tinubu na. Ga su an wallahi mutanen da an haka kashe Lagos an kashe kusan biyar ɗin su Sakkwato.
Amma duk cikin mallaman da annan suna jini ne, suna maganganu, suna miyagun maganganu, ba wanda ya taba tunkara ya ce gwamna ya kamata shi wani abu. Nan gwamna bai da laihi, shugaban kasa adda laihi. Amma Lagos gwamna adda laihi ba shugaban kasa ba. Don Allah an yi adalci? Ga ta can Zamfara an kashe mutane, kuma mun yi da'awa cewa wannan ta'addancin da an kai da mukarraban gwamna, gwamna yana da masaniya da ta'addancin, amma duk ƙarshe abin da annan duk waɗannan da kun haka suna kuwa, babu mai nunin gwamna ya ce gwamna yana da laihi, wai duk shugaban ƙasa ɗaya adda laihi. Mu abin da muka ca, shugaban ƙasa yayi muna laihi, kuma laihin da ya muna, wallahi in ba ya tuban mu Allah ba, ya nemi gafara ga 'yan Najeriya, ko ba za mu yahe mai laihin da ya muna ba, dan mun gane shi yana zuwa diba shanu nai, ko ba ku gane ba? Don Allah da shanu nai da mu wahi muhimmanci? To ya duba shanu ne bai diba mu ba. Mu abin Allah ya yi ta ba da ka'ida. Allah maɗaukaki yake jan hankalin waɗanda suke fanɗarewa, suna zalunci, suna ta'addanci. Allah yana nuna ya kare wasu waɗanda ba su ba. Allah ce alam yaro kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran waja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Allah ce fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Don Allah wanda ya san irin waɗannan ayoyi, mulki na sa ya ruɗu, ko kawai ya zo ya ɗora tallar wani mutumin banza wanda bai da amfani ga addini, bai da amfani ga al'umma, saboda ƴan kuɗi waɗanda la yusmin wa la yughni min ju'. Ni na ce kwangilata an ka ba su, wanda ya ce ba kwangilata ba ya hito, ba zagi za kai ba, hujja za ka kawo irin wanda ne kawo. Allah ce alam yarau, e ba su sani ba, wai ba su da labari, kam a halakana min qablihim min qarnin, nawa nawa na mun ka halakar gabanin su. Kamar ana ishara ga waɗanda a jagororin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, da shi da gwamnoni ne, da sanatoci ne, da 'yan majalisa ta, kamar Allah na ishara don al'ibra bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin, basu gani ba nawa nawa na mun ka halakar na tsararraki, kam ahlakana min qablihim min qarnin, to me zai faru? Makkannahum fil ardi. Allah ce mun tabbatar da su a bayan ƙasa, malam numakkin lakum, irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Dan mulkin da kaga gani, wallahi an yi wasu waɗanda sun hika izza, sun hika ƙarfin mulki, Allah ya kare su. Don haka kakka ga an baka gwamnatin jiha kana ganin ba yadda za a yi da kai, kawa Allah tsageranci, kai hoda da masu addini, ka zalunci mutane. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim midraran. Allah ce muka izo musu girgije yana zuba musu ruwa, domin midraran ala wazan mif'al, siga ce ta mubalaga, an kai musu ruwa fala fala, duk wani abu da suke buƙata. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Allah ce mun ka sanya koramu suna gudana a cikin garuruwansu. Ga kunan ma dam na Mambila kun kasa jawowa, kun yi taimu da ƙarya ba ku jawo ba. Su waɗancan ƙoramu ga sunan suna gudana, duk wani abu na tattalin arziki an yi musu, amma ƙarshe Allah ce fa ahlakanahum bi dhunubihim, muka halakar da su da laihuhukansu, wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, mun ka kawo wasu mutane wanda ba su ba. Jama'a, komai rashin hankalinka, ɗauki mulkin su Sardauna dan Ahmadu Gamji dan ƙwarai, ko baka so ka san sun wa addini hidima. Don Allah kana hada su da waɗanga azzalumai, kana hada su da waɗanga ƴan ta'adda. Muna roƙon Allah da sunayenka da siffofinka, Allah, gwamnatin jihar Sokoto wadda ta ƙyale mutanen gabacin Sokoto, Allah ka ƙyale ta haka nan. Allah ka ƙyale ta haka nan. Allah ka jarabai da faɗuwa zabi. Allah ka jarabai da faɗuwa zabi. Masu makirci ku yi ta makirci, makircin ku na banzana. Annabi Musa, saboda Allah ya nuna ma duniya shi ka yin wanda ya ga dama, Annabi Musa da Allah ya tashi sai haɗa shi da ƴan ta'adda waɗanda annaji da faɗi guda uku. Babu annabin da an ka haɗa ma irin waɗanga lokaci guda. Kuna fahimta? An ka haɗa mai da biltibilonius wanda ga kuɗin duk abin da ya ga dama yana iya sa a yi ma, an ka haɗa Annabi Musa da shi. An ka haɗa mai da mai mulki, mai ƙarfin mulki wanda ka gani yana da izza ta mulki, an ka haɗa Annabi Musa da shi. An ka samu wanda ya fi kowa iya bakirci, an ka haɗa Annabi Musa. An gama ko ba a gama ba? Wallahi duk sun kai makircin su, Annabi Musa ya girgije ya wuce. Shine Allah ka ba da labari wani wuri yake cewa wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat fastakbaru fil ardi. Allah ce wa ma kanu sabiqina. Allah ya ce wa Qaruna da Qaruna, Alhaji Qaruna billionaires ɗin nan. Kun san harkon al'amari Qaruna ba kahiri na ba, musulmi na daga yana cikin waɗanda Annabi Musa ka yawon da'awa da su, ya dawo yana faɗa da da'awar. To Allah ya ce da Qaruna wa Fir'auna da Fir'auna, don Allah in kuɗi gare ka yanzu kana jin ba a iya kare ka, Allah bai da wanda zai yi da kai, kai kuɗin Qaruna. Allah ce wa Fir'auna da Fir'auna, ka dibi irin mulki na Fir'auna, wa Hamana da Hamana, mugun waziri kenan. Su ba ca suka yi a sa 'yan jarida su ɓata mai suna ba, ba ca aka aha su gamawa aka yi da kai cikin takaitaccen lokaci a zo a kashe ka a rige kowa zuwa zana'iza ka kuma a aza kuka. Su ce wallahi su an kawa mutuwa.
Don haka Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, me ya faru? Allah ce wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo musu da hujjoji. Wallahi maganganun da Murtala Bello ka faɗi, su masu inkari sun san gaskiya ta, amma me hana musu karɓa? Girman kai. Ba Murtala Bello a daidai ya maganganun ba. Don haka Allah yake cewa wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi, sun kai girman kai a bayan ƙasa. Allah ya ce wa ma kanu sabiqina, ba su kasance masu tsere muna ba. Don shi Allah ya ba da labari cewa kowane ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ta'addar mun kama shi da laihi ne. Akwai wanda mun ka turo ma guguwa ta iska, akwai wanda mun ka watsawa, akwai wanda muka sa ƙasa ta kife da shi, akwai wanda muka nutsar da shi. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyazlimuhum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba, su sun ka zalunci kawunansu. Ya Allah, ga Najeriya nan tana cikin wani hali. Allah, ba mu da kowa, ba mu da komai sai kai. Ya Allah, kakka ba azzalumi jagorancin mu. Ya Allah, duk wanda ka san bai tausan mu, bai da imanin da yake tausaya ma al'umma, Allah kakka bashi jagorancin mu. Allah, duk wanda yana tausan al'umma ko ba mu so ne, Allah ka bashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.